بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban ƙungiya Kalgo Local Government, Ustaz Imam Jelani Kalgo, shugaban majalisar malamai Argungu Local Government, Sheikh Suleiman Bawa, daraktan agaji Birnin Kebbi Local Government, shugabanninmu na ƙungiya musamman a Sheikh Muhammad Nasiru Sani Argungu, limamin Juma'a na masallacin Karda, Ustaz Asada ɗan uwanmu na da'awa, shugaban Kardi, shugaban JIBWIS unguwar noma, ƙanina Sheikh Abubakar Yusuf Giro, kuma shugaba na INEC a Argungu, Alarama Muhammad Bunza, manyan malamai da ba mu iya kawo kunan a lokaci guda ɗaya, dattijawa, baƙi da 'yan gida, musamman sarakunanmu, hakimin unguwar noma Alhaji Haliru, da kuma sarakunanmu na gargajiya da ke wannan gari, musamman Allah shi ma sarkin noman unguwan noma gafara marigayi, Allah shi gafarta mai shi yahe mai, Alhaji Muhammad Bawa, Allah ka lulluɓe kabarin shi da gafara, Allah kuma ya ba ku wanda zai gade shi da dattijantaka irin wancan. Akwai ɗaya daga cikin sarakunanmu na wannan gari, mai girma sarkin makera, akwai kuma a sarkin makera a Alhaji Bawa Muhammad ko, sannan akwai mai ruwa, wato sarkin ruwa, ko ma ya sani mu ya Argungu ne fa.
Ustazu Alhaji Muhammad Ɗanbuzu, da kuma mai girma Sarkin Fawa Alhaji Muhammad Ahmadu, da tijawa na wannan gari, musamman Dattijo Muhammadu Sahabi, garin nan wakila kowa Muhammad ne. Dattijo na biyu shine Malam Aliyu Alumanu ko? Malam Alumanu. Sannan Malam Ɗandare da tijawan gari da sauran jama'a, ku yi haƙuri da Allah saboda ƙurewar lokaci. Akwai uban ango aiko Alhaji Muhammadu Kabiru Magaji, akwai mahaifiyar ango kuma a Malama Ladi Muhammad. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 28 ga watan Zilhijja, hijira shekara 1443, ya yi daidai da 27 ga watan Juli, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam, shekara 2022. Dalilin sake dawowa wannan gari naku karo na biyu, wanda ina tsammanin na rabu da wannan gari yanzu shekara kusan 27, a dalilin auren Malam Nafi'u Kabiru da amaryashi Maryam Umar, shine dalilin dawowanmu. Na bar 'yan izala wannan gari a wancan lokaci akwai wa babu, ga shugaba nan, amma yanzu na samu hadda wani ginannen masallaci. To Allah ya sa albarka. Auren da ya yi dalilin mu wannan gari naku, muna da sauran rayuwa. Ubangiji Allah ya samu wannan aure albarka. Allah kuma ya yi ma ma'auratan nan albarka. Allah ya ba su zuri'a tayyiba, Allah ya haɗa hankulansu. Yan uwa, karatu dai an yi karatu, masha Allahu barakallah. Malamai sun haɗi duk abin da ya kamata, sai dai in karanta wata gajeruwar sura ƙarshen Ƙur'ani don mu ƙarfafa bisa ga darussan da suka yi. Yan uwa musulmi, ina sake tunatar da ku cewa yanzu ya rage mana kwana ɗaya ko kuma kwana biyu shekara ta ƙare. Yana daga cikin dalilan da ya samu kayi layya, saboda Allah ya jinkirta mana rayuwa, ya ba mu aro, gashi an canye shekara tare da mu. Don haka akwai buƙatar mutum ya gode ma Allah, akwai buƙatar mutum ya ɗan waiwaya baya tun Muharram na bara zuwa wanga wata, mi ka aje ma kanka cikin wannan shekara, wane ayyuka ka yi don haɗuwa da Ubangiji? Don haka sai ka tuba ma Allah, ka kuma gode mishi da jinkirta maka rayuwa. Baya ga haka kuma, kar a manta, idan Muharram ya tsaya nan da kwana 2, akwai azumin Tasu'a da kuma Ashura. Dama mu musulmai tahe muke ana loda muna irin waɗannan ibadu saboda su kama muna gamawa lahiya. Allah ya sa mu gama lahiya. Ku bari mu karanta wata takaitacciyar sura wadda a cikin wannan sura Allah ya girmama Abubakar radiyallahu an, ya mutunta shi, ya kuma tsananta mana koyi da halayyarsa da kuma rayuwarsa. Ana kiranta Suratul Layl. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى.
Na biyu. Na uku. Na sa'i. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa. Dama hikimar karanta muku ƙarshen Ƙur'ani, ana buƙatan duk mai sallah ya dinga kiyaye wani abu na ma'anan Ƙur'ani, don in an zo sallah ya zamana ya san me Allah yake gaya mai. Yasa ya kamata kowa ya san ma'anan Fatiha, ya kamata kowa ya san ma'anan surorin na aƙalla na ƙarshen Ƙur'ani, ta yadda mutum na iya gane mi Allah ya ce a yi, mi Allah ya ce a bari, don tunatarwa ne. Shi a dalilin tsara magariba ta zama sallah bayyananniya, aka tsara mana isha'i ta zama raka'a biyu bayyananniya, subahin raka'a biyu ta zama bayyananniya. Saboda me? Saboda karanta Ƙur'ani bayyane yana sa mutum ya ƙara tuna Ubangijin shi subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ya ce wallaili idza ya gasha. Ni Allah ina rantsuwa da dare lokacin da ya rufe yini, ya lulluɓe yini. Kun ga yanzu gashi an jima kaɗan magariba za ta yi, an jima kaɗan yanzu kana tahiya babu hitila. Yanzu an wani ya ga kana tahiya kana kunna hitila sai ya ce wanga mahaukaci na. Amma nan da awa 2 ha sai an kunna hitila. To ubangijin da ya muku wannan tsari, ya canza muku wannan tsari kulla yaumin, yana ɗauko dare yana rufe yini da shi, sai ku koma cikin duhu. Allah ya da kanshi ya ce yana rantsuwa da wannan dare a lokacin da ya lulluɓe yini. Hikima ita ce da yawa. Daga cikin hikima shine a matsayinka na musulmi, hadisin Umar bin Khattab radiyallahu an, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Umar bin Khattab ya ruwaito, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulma, idan magariba ta yi, to Annabi ya ce kada mutum ya ɗauka yana iya ganin subahin. Hakanan idan subahin ta yi, kada mutum ya ɗauka zai sake ganin magarib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kun fi duniya ka annaka garibun. Ko yaushe dai ka ɗauka ma kanka ce a cikin rayuwarka ta duniya kaman kai baƙo ne, kaman mu yanzu nan yan katahi katahi ne. Don haka an jima kaɗan za mu bar garinku mu koma gida. To dama mu ma da muka shigo garinku mun san ba zama za mu yi ba. To haka ake son ka zauna ma duniya ɗin gaba ɗaya, ka zama kaman bako au abir sabil ko ɗan hanya, wani yanda ya biyo kawai bisa hanya kaya ne ga kai wucewa zai yi. Saboda haka ka yi tanadi iyakar tanadinka ya musulmai. Akwai buƙatar mu koma ma Allah. Musulmi ku sani ba sunna Allah ba ce ya bar mu cikin tsadar kaya, cikin wahala. Duk wanda an ka yi mun aikata abin da ba daidai ba. Don haka muna buƙatar yawan istighfari, muna buƙatar koma ma Allah, muna buƙatar mu tuba kowa daga cikinmu, domin Allah cewa ya wa tubu ilallahi jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Saboda haka ba wanda Allah ya ɗebe. Allah ta yi wa tubu ilallahi jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Ayyuhal mu'minuna, ya ku musulmai mummunai, ku koma ma Allah, ku tuban ma Allah. Mai saba ma mahaifi ne ya sani ya bari, ba daidai ba. Mai saba ma mahaifiya ta ya sani ya bari, ba daidai ba ne. Mai tsahi ya bari, ya san musulmi ba ya tsahi, don tsahi shirka ne. Wanda ke wasa da sallah ya yi ƙoƙari. Kai mu dattijo ya tashi ya je gona, azahar ta yi, da ganin inuwa ka wallahi ka san azahar ta yi. Kuma sauti ko ina kana ji, garuruwan da ke kusa da ku ana ta kira azahar ta yi. Ku aje kalmin kuma na ku tsaya ku yi arwala, gudan ku ya zama liman. Ko alamtar kai haɗe ka iya, in ka iya fatiya ka zama liman, saura su zo su taru a bi ka ku yi sallah ku ƙare, ku tai ku ci gaba da nomanku. Suwa an jima la'asar ta yi, kun ji ana kira, ku aje noma ku tashi ku yi sallah, ku ci gaba da nomanku. Magariba ta yi an yi kira, tun da ka yi ali na mani kotoko ka yi sallah ka zo ka ci gaba da nomanka.
Har su bahin ta yi wa kai malahi sab. Amma dai lokacin addini, lokacin sallah, dattijawa mu wallahi muna ƙananan yara, kowace juma'a na san iyayenmu gari suke dawowa a yi juma'a da su. Yanzu ga lokaci ya yi, mutane suna wasa da addini, suna wasa da sallah. Yanzu masallatayyanmu gari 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 gari, wallahi in ka shiga, in ana wasan ƙwallo, yara suna kwankwamba ko suna gumbe ko ana kiɗi ana rawa ko ana disco ko ana wani taro ko ana ƙwallo, wallahi za ka ga yaran gari cinjim. Amma abin da zai baka haushi, an shiga masallaci yaro bai wuce yaro 5. Duk ina sauran yaran gari? Me amfaninka ka zo ka yi sallah, ɗiyanka na can suna wasa? Tsohonka inda bai ma tarbiya ba, ka koyi sallah halan. Kowa ya san dattijawa na da, ko da 'yan mata masu wasa ga titi ko wasa ka kai kana baya-baya, sai dattijo ya ce ga wasa ban ɗaukan ma ita ba, sai dai ka yi wasa kana yi gaba-gaba, fatan alheri dai. In dattijo ya ga kana ci da hannun hagu, sai ya ce wallahi kai, sai ya buge hannu ne, sa dama, sai ya sa dama. In dattijo ya ga kana abubuwa da ba daidai ba, ya tsawace ka. Wallahi wani bai ko ba a ko jiran tsoho ne ya dawo da daji, makoci ne ka ɗauka karan maiwa hizane shi in ya gaina abin da ba daidai ba. Da zarar ya dawo, baba ne an ka ce ai wane ya zani ɗanka, sai ya ɗauka karan dawa ya ce wani ƙara mai, ƙara mai. Kuma in muna zaune muna yare muna wasa, an ka ga dattijo tahi, sai ka ji wani ya ce kai mamman, kai abu, tashi ga babanka can, an so mai ice, ka ɗauko ice ka yo gida. Yanzu mun son ɗiya da sagarci da lalaci ya zo ya daɗa mai da yaran, har da ku da kun ka su yanzu ma ba su ganin kimanku. Saboda haka lalle ka gode ma Allah, ka bi Allah, sai Allah ya tilasta bayan ka sai ta ma ta bi ka. Shine ma'anan darasin da ake son ka gane, wallaili idza ya gasha. Ana so ne a gwada maka wada yinin na dare ya ruhe shi ya wuce, an rage wani abu cikin shekarunka, an rage wani abu cikin kwanakinka na duniya, daɗa in ka shirya, in baka shirya ba. Kuma sai ce wannan hari idza tajalla, kuma Allah ya ce ina rantsuwa da yini shi ko in ya zo a takin dare ya buɗe, kamar an jima bayan awoyi kuma sai haga rana kuma ta dawo, ko yini kuma ya buɗe. Ina daren can da mun kai ɗazu-ɗazu ya tahiya ta don a gwada maka duniya. In ka ga juma'a an rage ma sati, in ka ga asabar an rage masu asabar guda, in ka ga lahadi an rage ma wata lahadi, in ka ga attanin an cire ma wata attanin, in ka ga wata talata an cire ma wata talata, in ka ga wata larba an cire ma wata larba, in ka ga wata alhamis an cire ma wata alhamis, har a cire gaba ɗaya ka koma gaban Allah. Na rantse da Allah, da sarkin noma zai bugo mana waya daga kabari, Allah shi mai gafara, da ya yi mana wasiyar riƙon addini. Wallahi da ya gaya mana babu mahita banda kowa ya kama addini. Don a kabari ba abin da za ka iske ciki in ba addini ba. Ba a tambaye ka gona, ba a tambaye ka shanu, ba a tambaye ka maiwa, ba a tambaye ka dawa, ba a tambaye ka rogo, ba a tambaye ka arake. Magana farko, man rabbuk, waye ubangijinka? Shine tambaya farko a cikin kabari. Wa ma kitabuk, wa man nabiyuk, wa ma qiblatik, su ne za a tambaye ka. Tambaye ka ubangijinka. Dama ga tsari rubuce, in ka bi Allah da gaskiya za ka ga abin rubuce. Waye to littafin da kai addini da shi? In ko kai Qur'ani ma baka san komai a cikin Qur'ani ba, ka samu matsala. Shi yasa ku dinga haɗuwa ana karanta muku Qur'ani. Qur'ani ku dole ku bi ra'ayi ne, ba shi a dole ya bi ra'ayinku ba. Don haka masu cewa wai an yi mana wa'azi an bata mana al'ada, Ƙur'ani na da ‘yancin ɓata muku al'ada, don Allah a Ubangijinku, ba Allah a bawanku ba, kuna a bayin Allah.
Ba Allah a dole bi ku ba, ku a dole ku bi Allah. Ba Qur'ani a dole bi ku ba, ku a dole ku bi Qur'ani. Mi an na ra'ayinka, al'ada ka ba ta da kyau, an ce ka bari. Ku tambayi dattijawan garin ga sanda muna ƙananan yara, yaya 'yan mata suke cikin gari, ko bireziya ba su ɗaura, ɗan kwankwaɗo ne da jigidodi ga jikinsu. Ku tambaya shekara 60 baya wani hali ake ciki. Mace ba ta lullubi in ba ta yi aure ba, sai a ce cikin shege gare ta, sai ta yi sauri ta yadda lullubi. Albarka kawai izala ga hijabai, albarka kawai izala ga islamiyya, albarka kawai izala. Kafin a kafa izalan nan da kuduje wancan na lolo shi na ka yawo gari gari yana kiɗi, ‘yan mata ana rawa, ƙato ya rungume budurwa a mulmula ƙasa ana kiɗi ana rawa. To yanzu ha ƙur'ani ake karantawa. Jama'a, an ci gaba ko ba ci gaba ba? Ai duk yadda baka san izala ta taho da alkhairi. Yanzu wanga aure da an kai, sanda muna yare an kai wannan aure, ƙwallo muka yi ko mu yi disco, mu zauna a samu na Fela Anikulapo Kuti and African 70, mu zauna a samu na kaset Willie Jackson, Michael Jackson. Ku tambayi Kardi Zango mai katon kan nan da a Kano, Sani Zango ya jago, ku tambaye shi. Saboda ka mun gode ma Allah ya kawo mu zamani na tuna Ubangiji. Saboda ka auna, in ka ga yini ya kare to an rage maka, in ka ga dare ya kare to an rage ma. Wani aiki za ka yi, mi za ka yi ka koma ma Allah? Ka yi sallah ba ka yi sallah ba, ka yi sadaka ba ka yi sadaka ba, an yi sallar janaza da kai, me ka yi? Ka mutunta iyayenka, mi ka yi a yau? Duka auna. Shine kuma sai ce wa ma khalaqa zakara wal unsa. Kuma Ubangiji yake rantsuwa, yace ni Allah na rantse da abin da ya halicci ɗa namiji da mace. Menene ya halicci ɗa namiji da mace? Kudura ta Allah, ikon Allah. Kai in ba ikon Allah ba mutum asalin ɗan adam mani ruwa ne wanda bai wuce majina ba, ga wari, ga dalba, ga kazanta. Allah bai ji kazanta ba. Kwana 40 Allah na hankuri da kai kana mani, ka canza kwana 40 kana gundarin jini, bai ji Allah bai ji kazantarka ba ya bawon Allah. Ka canza tsoka kwana 40, an kai ma kashi, an kai ma ɓargo, an kai ma kai, an kai kunne, an kai ƙafa, wurin hitsari da wurin tusa daban. Ko ba haka nan ba ne? Wallahi da baka tusa asibiti za a kwantar da kai saboda baka da lahiya. Iko na Allah wai har da tusa ne mata, kashi ni'ima ce, fitsari ne in ba kai tsari, ko kai au sarkin ina, ko kai gwamna ina, ba kai tsari, kowa hada mai aka yi ai yana asibiti bai hitsari, ba jin kunya, sai dai an tawo ganin ka asibiti ka agwadi, amma dai an san baka da lahiya. Sai aya ta gaba Allah ya kawo jawabul qasam.
Inna sa'yakum lashatta.
Allah ya ce inna sa'yakum lashatta, ya ku mutane ayyukanku daban-daban ne, ayyukanku daban-daban suke, kaman dawa-dawa.
Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra.
To cikin ayyukanku ka san wani mawaƙi na, wani kuma makaranci Qur'ani, wani mai sallah, wani bai sallah, wani mai mata aure gare ta, wata karuwata, wani mai biɗa halat, wani ɓarawo na, kowa da irin halayyarsa. Allah ya ce aikinku daban-daban. Fa amma man ata, amma wanda ya yi ƙoƙarin kyautatawa, ya ba wannan gwargwadon hali, ya ba iyali, ya ba ‘ya'ya, ya ba iyaye, ya kyautata gwargwadon hali. Na biyu, wattaqa, ya zama mai jin tsoron Allah, ya bi shari'a, ya bi doka Allah, mi zai faru gare? Wasaddaqa bil husna, kuma ya gazgata magana mai kyau. Ko haɗi gaskiya Ka amsa. Ɗan ɗariƙa ne ya faɗi gaskiya, ka amsa. Ɗan izala ne ya faɗi gaskiya, ka amsa. Waye shi ya faɗi gaskiya, ka amsa. Abdullahi Gwandu ya ce la yutal alimu fil batil alhaqqu maqbulin wa in min jahili. Ba a karɓan ɓanna daga malami, ba an sa ƙarya daga malami. Kai, gaskiya ita ake karɓa, ko jahili an ka samu ya faɗi gaskiya a karɓe ta hannu biyu. Don haka ya ku bayan Allah, babu magana uba, babu magana ɗa, duk inda ka ji gaskiya abinda zai sa ka tsira ka karɓa. Ai in yaro ya baka 100,000 godiya ka kai mama, Allah shi ma albarka, ka ji ha? To ashe in yaro na iya baka 100,000 ka amsa, 100,000 banza a duniya da ake kashi a cushe. Ashe in yaro na iya karanta ma ayar Qur'ani, ya hi yaron da ya baka 100,000. In yaro na karanta ma hadisi manzon Allah ka samu ka gama lahiya, ya hi wanda ya baka 100,000. Saboda haka cikin ku duk wanda ya kyauta, ya ba da alkhairi, baya ga wannan kuma ya gazgata, ya yi takawa, sannan ya gazgata abu mai kyau, fasanu yassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙe mai rayuwa ta ya ƙare da imani, ya cika musulmi, ya gama da duniya lahiya, ya gama da mutane lahiya, ya mutu ana mai addu'a, mu yi mai mu sauƙaƙa mai al'amari zuwa aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Su kuma na biyu ha.
Wa amma man bakhila wastaghna Wa kazzaba bil husna fasanuyasiruhu lil usra.
Kuma ba shi kuma ba. Wa amma man bakhila, amma wanda ya san marowaci, bai iya ciyar da iyaye ne, bai iya ciyar da miskinai, bai iya tallafi ga fakirai, bai iya taimaka ma bayan Allah. Subhanahu wa ta'ala ya ce menene? Wa kadhaba bil husna, ya zama mai karyatawa ga kyawun abu shine alqur'ani ko kuma gaskiya don hadisi ya shiga, ko ya karyata wani abu na musulunci gaba ɗaya. Kana faɗa da wa'azi, me zai faru? Wa amma man bakhila wasagana, wanda ya zama marowaci, wasagana, ya wadatu da kai ne, bai buƙatar komi na Allah, bai buƙatar roƙon Allah, bai buƙatar yabi Allah, bai son wa'azi. Wa kadzaba bil husna, kuma ya ƙaryata abu mai kyau shine alqur'ani ko musulunci gaba ɗaya. Fasanu yassiruhu lil usra, shi ko za mu kai rayuwa ta ya ƙare cikin kunci. Ku tuna ya ku bayan Allah, yaya Fir'auna ya ƙare, yaya Ƙaruna ya ƙare duk dukiyar, yaya Hamana ya ƙare, ya miyagun mutane suka ƙare. Gambo mai waƙa, Allah ya ji kanshi, kahin ya tuba, kahin ya mutu ya tuba. Ku dibi kasaɗi ne da yake ba da labarin manya-manyan ɓarayi ta yadda suke mutuwa wulakance. Saboda ka duk mutumin da ya ba Allah baya, Allah zai ba shi baya. Komi dai inda duka tai kabari dai ne zaka komawa. Duk inda ka yi daɗayin addini ka yi, in mi ka yi ko mi ka yi, kai dai dole sai ka tai gaban Allah. Don mi ba za ka bi addini ba? Don mi ba za ka bi Allah ba? Don mi ba za ka yi ƙoƙari ka samu ka gama da duniya lahiya? Duniyar gama wadda an ka ji daɗin ta da, balle ga duniya ta baƙin ciki, balle ga duniya ta wahala, balle ga duniya ta gaba, duniyar da ɗiyanka ma ba su san ɗiyanka ba ne, makoci bai san makoci ba ne, kawo bai san kawo ba ne, gwaggo ba ta san gwaggo ba ce, dangi ba su damu da kai ba. In ka samu wahala kowa ya wace ya baka. Ya Abdallah, ya kai bawan Allah, don mi ba za ka koma ma Allah ba? Menene duniya ta yi ma? Gonanka yana dame 100, yanzu da wuya shi dame 80. Duk abin da kake da shi a da mai albarka, yanzu albarkan shi ya lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in duniya ta yi kusa karewa, sai mutum ya cika leda da kuɗi, ya cika kuɗi da jika, ya te kasuwa, abin da zai sa ya riko shi ga hannu ya yo gida. Amma shekara 50 60 a baya, ɗan kuɗin da za ka sawa ɗan kaɗan a cikin ajihu, sai baro ya ɗauko ma, sai an yo lodi ga baro, sai lebarori sun ɗauko a kawo ma gida. Amma yanzu ha ga kuɗin cinjin, babu albarka. Alama ce duniya ta gaji da ku, in ma ba ku gaji da ita ba. Ku diba yanzu muna batun watan ɗaya sabuwar shekara, har yanzu ba mu yi saran gero ba. Ballantana wasu sun ci tumu, wasu kuma irin na nan yanzu aka maimai.
Ai ba haka muke ba da. Kun ji tsuntsayen can da ke kuka sama in can dorina. Wallahi an riga an gama da labarin gero, an gama da maiwa, sai dai dawa, sai dai batun shiga ɗari. Amma yanzu ga inda muke yanzu. Yanzu na damina take zuba mana ruwa. Je gidanka ha gani, da in za kana ƙofar gida sai ka gama da gudu don ka yi saurin kai. Yanzu gidan ya mace, gonanka ya mace, ɗakinka ya mace, duniya ta batun tashi an baka mahaukaci. Yau ina shamuwa da ake da su a da, yau ina hasbiya da ake da su a da, ina kolayen da akwai a da, ina maiki maiki, ina manyan itacen ɗoruwa, ina manyan itacen kuka, ina manyan itacen kaɗe. Kuna gani duniya ta gaji da ku, kuna nan kuna shiriri ta banza. Fatiha ma baka iya ba, wankan tsarki baka iya ba, shika shika musulunci baka sani ba, kana nan kana shiriri ta, kana bata ma kanka lokaci a wagga duniya mai datti, duniya mai kazanta. Manyan sarakuna sun tafi, manyan malamai sun tafi, manyan waliyai sun tafi, babu annabi ko ɗaya, babu manzo Allah ko ɗaya. Dattijawa ma irin na da masu shaida kotu don Allah yanzu sun rage wallahi. Hawarka don mi za ka ɓata ma kanka lokaci? Ku tashi tsaye ku koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wace irin rayuwa ce mina na ka ji daɗi a cikin wagga rayuwa a yau? Saboda ka ya ku musulmi, muna kira gare ku, wallahi rayuwan da ake yi da ita yanzu, in ma ba gare mu na za a busa ƙaho ba, to an dai yi kusa. Wallahi an yi kusa. Duk duniya yaƙi akai, duk duniya faɗa akai. Jemina Niger gidan yari, ga yara nan da yawa sun kai ubannansu ga kidnappers, ta tashi an kan musu suna gidan yari. Yaro shi ta wurin kidnapper ya kai uban ciki ne ya ce babana ya sai da wake a to a kammai don a bashi 30,000. Miya na mun ka ji daɗi yanzu. Ku koma ma Allah, ku kusanci malamai, ku saurari wa'azi, ku tuba ma Allah, ku san masu gaskiya. In gobe Allah ya sa rayuwanka ta wuce, ka wuce da imani. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani zamani wanda za a kai garai sai ka zo ka iske kabarin wani wanda ya rasu shekara aro aro, ka ce ya kai cona, a ce ni na a cikin kabarin nan ba bisa duniyar ga nike ba. Me ya rage a kai ga wannan lokaci yanzu? Shine Allah yake cewa me kuma?
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Allah ya ce wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dukiyan mutum ba ta iya amfana mai da komi idza taradda, in ya gangara zuwa ga azaban Allah, ya shiga kabari, ya shiga hannun Allah, bai yi addini ba, bai aje ba, bai ba kowa ajiya ba. Ina dukiya ka amfani an shiga kabari? In dai wa'yan ga mata na, in dai wa'yan ga ɗiya na, in dai wa'yan ga makota ne, tun ba a gama zaman makoki ba aka fara labarin siyasa wurin zaman makoki. A zagi ɗan buga, a zagi ɗan tallo, a zagi ma'inda, kuma zaman makoki aka yi. Ina zaman makoki ya yi? An ci wawa an wace, kai ka riga ka te gaban Allah. Masu ta'aziyya sun zauna suna dariya, wani ya zo yana musu gaisuwa suna ta kyalkyatar dariya. An mai da wurin karɓar gaisuwa wurin ɓacin mutane. In wanga ya zo ai an PDP na, ka da Allah ya taba tuna mi zai. In wanga ya zo ai dan PC NPC na, ka da Allah ya taba tuna wanga bai ko kai labari, kuma wai zama makoki na ku kai. Sai kuma ya ce me?
إن علينا للهدى.
Yace wallahi inna alaina lal huda, shiriya hannunmu take inji Allah. Mu ke shiryar da wanda mu haga dama, mu ke sa imani inda mu haga dama. Wa inna lana lal akhirata wal
وإن لنا للآخرة والأولى.
Wallahi in dai don ka rabu da Allah, don ka samu duniya, don ka rabu da Islam, don ka samu duniya, wallahi Islam, wallahi Islam, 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 Islam. Wallahi wa inna lana lal akhirata wal ula, muke da duniya inji Allah, muke da lahira inji Allah. Ba mai baka duniya ba mu baka ba, ba mai baka lahira ba mu baka ba. Istajibu lillah, istajibu lillah. Wallahi ku karɓa kiran Allah, ku yi musulunci, ka je ka yi tambaya koya maka Islam. Shiriri ta banza, Ka zauna kana ɓata ma kanka lokaci, kana barin kabarinka, kana barin kiyamarka. To duniya don ka bar Allah don ka samu duniya, sai ya ga dama ka same ta. Duniyar da lahira duka na Allah ne. Sai kuma ya ce me?
فأنذرتكم نارا تلظى.
Haka Allah ya ce fa anzartukum, ina muku gargaɗi, naran talazza, ina muku gargaɗi game da wuta mai tsananin haɓaka da ƙuna. I am warning you against this you will certainly see fire. You will certainly see fire. Wallahi za ku ga wuta. Ina muku gargaɗi game da wuta. Ina muku gargaɗi ku kare ku koma cikin wuta da ake ce matalazza. Wa ke shiga cikin ta ne wai?
لا يصلاها إلا الأشقى.
La yaslaha, la yaslaha, la yaslaha illa al-ashqa. Ba wanda zai shiga cikin wannan gida na talazza wallahi sai dan iska mara rabo ga Allah. In ka ga hankurin ga na Allah, yawan gahorar ga ta Allah, yawan ceton ga na Allah, ya ba Qur'ani ceto ya kwaso an ceta, ya ba annabawa ceto sun zo sun kwasa an ceta, ya ba waliyan Allah ceto an zo an ceta, ya ba shuhada'u ceto an zo an ɗiba an tahi, ya ba musulmin ƙwarai ceto an ɗiba an tahi, salihai kai an ƙare, kowa bai cece ka ba. Saboda mugun taurin kanka shi yasa ake ce ma ashqa. An gama rabon rahama ba sunanka, an gama rabon gafara ba sunanka, an gama ceto ba sunanka. Shi yasa Allah ya kira ka ashqa, mahira matsiyacin matsiyata. Ashqa ba shaqi ba, ashqan nas, mafi taɓewa mutane. Menene halin shi?
الذي كذب وتولى.
Ƙarya wa'azi yake. Alladhi kazzaba wa tawalla, wanda ya ƙaryata wa'azi, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata Qur'ani, wa tawalla anil iman, ya juya ma baya akan imani. Allah ka tsare mu irin Abu Jahal. Amma shi kuma fa
وسيجنبها الأتقى.
Amma dan halat Abubakar Siddiq radiyallahu an, wa yatajannabu hal atqa, mafi tsoron Allah daga cikin al'umma zai nisanci talazza, zai nisanci wuta. Abubakar radiyallahu an, annabi yana cewa Abubakarin khairun nas illa an yakuna nabiyan. Duk inda mace ta duka ta aihu a duniya, Abubakar kahi abin da ta aihuwa sai yin annabin Allah ta aihuwa. Manzon Allah ya baje koli, ya tara sahabbai a Madina bayan sallar suba, bayan sallar isha, ya ce kai ku zo ku bani labari, yini yau wane ne ya sasanta masu gaba? Sahabbai suka yi shiru. Abubakar ya ce hana za ya Rasulallah. Annabi ya ce ku bani labari, yini yau wa ya ciyar da maraye? Sahabbai suka yi shiru. Abubakar ya ce ha ana za ya Rasulallah. Annabi ya ce ku bani labari, yini yau wa ya ciyar da miskini? Sahabbai suka yi shiru. Abubakar ya ce ha ana za ya Rasulallah. Annabi ya ce ku bani labari, yini yau wasu samu sallar jana'iza an ka makabarta da shi? Kowa ya shiru. Abubakar ya ce ha ana za ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da wa'annan abubuwa ke haɗuwa ga mutum face mutumin nan babban dan aljanna firdausi ne. Shi yasa Allah ya ce wa yatajannabu hal atqa, mafi tsoron ataqan nas, mafi tsoron Allah mutane in dai ba annaba ba da manzani, Abubakar zai nisanci shiga wuta. Shi me halin shi?
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Da halin Abubakar, alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda ke ba da dukiyarsa don ya tsalkaka, don tsoron Allah ya yi sadaka. Kai lokacin muna yara, baban muna gyaran rogo, sai yan buki suka biyo aka buga mana tsawa, je ciro gutsun rogon nan, ta kai musu, ka jijjiga ka jijjiga ka ciro sayu da ƙarhi, sai ce ta kai musu. In a raketa sun ka biyo, kai gyara dace kai musu. Amma yanzu da yan buki sun biyo, da wani bakawai ya biyo, da wani talaka ya biyo, ana gyaran rogo sai a ƙara kwantawa don hashi wuce.
Ku tai ku tambayi dattijawan unguwan noma, ɗanwa da ɗan ƙane, wa da ƙane, in rihewa ta yi babu komi cikinta, wa ne shi ko yana da abinci. Cikin dare aka zuwa ana jidar damma ana zuba mai cikin rihewa. Sahiya ta waye an gama da shi, wani mi? Sai ya shiru. Mi ban ga ka hidda abinci ba. Sai ce to rihe wannan dai, a ka te ka diba kai kowa ne. A ni ha ka te da ka diba. Cikin dare an zuba mai damma bai sani ba. Amma yanzu kowa nafsi nafsi. Kuma manzonmu ya koya mana, ba nafsi nafsi ya koya mana ba. Don an tai wurin Annabi Nuhu a gaban Allah ana neman ceto, Nuhu ya ce nafsi nafsi, ku je zuwa ga Ibrahim. Muka je wurin Annabi Ibrahim ya ce nafsi nafsi, ku wuce zuwa ga Musa. Musa ya ce nafsi nafsi, ku wuce zuwa wurin Isa. Annabi Isa ya ce nafsi nafsi. Aka je wurin manzon Allah, me yake cewa? Sai ya ce rabbi ummati ya rabbi ummati, bai ce nafsi nafsi ba, amma al'umma ta ya ce. Kowane annabi yana cewa nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake, amma annabi shi cewa yake ya rabbi ummati. Abinda an koya mana son juna, son zumunta, ya hema juna, yadda da juna, yi ma juna alkhairi, yin kyakkyawan zato ga juna. Ya musulmi, musulmi ha ba haka yake zama musulmi ba. Musulmi na zama musulmi da tsare doka Allah. Shi yasa Allah ya ce Abubakar radiyallahu an alladhi yu'ti malahu yatazakka, yana ba da dukiyar shi don ya tsalkaka da zunubai. Wani ya ce wa munafiki, Allah ya ce Allah wani abu ya kanu wurin Annabi Muhammadu. Allah ya ce mai kai
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Allah ya ce wallahi Abubakar in ya tayi sadaka yayi tsakani ne da Allah, babu wani mutum wanda yake neman sakamako gare sai dai Allah. Kuma tun da ya haka, saboda haka
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Abubakar ya yi kawai saboda neman yadda Ubangijin shi mafi ɗaukaka. Don haka ranar kiyama
ولسوف يرضى.
Allah ko zai ba shi aljanna ya ta zuba mai kayan daɗi, sai Abubakar ya ce ya isa, ya isa, ya isa. To inda har mutum ya shiga aljanna kayan sun yawa, har ya ce ma Allah a bari haka nan. Musulmi unguwar noma, Allah shi magarin ku albarka.
Amin. Amin.
Allah shi ba garin ku zaman lahiya.
Amin.
Allah shi buɗa muku ƙarin arziki.
Amin.
Mun gode da kuka hito kwai da kwarkwata don ku saurare mu. Mu almajirai ne, ba mun yi malaman garin ku ba, amma musulunci tunatar da juna ake yi. Ko da mutum ya sani a ƙara jaddada mai don ya ƙara imani. Ubangiji Allah ya sa a gama lahiya. Ku gaya mahakimi mun gode da ya ba mu dama muka shigo garinku, kuka bar ayyukanku don ku saurare mu. Ubangiji Allah shi yadda da mu, Allah shi mana albarka. Yan midiyan mu Malam Aminu Gazali da sauran jama'a duka muna gode maku. Sauran al'umma, shugaba da wayanda kuka tura suka je Argungu su gayyato mu, da shugaban birnin Kebbi Liman Tukur Kola, Allah ya kara mai lahiya, wanda shi ya ba da izini mu zo mu yi wannan wa'azi, da su Malam Ibrahim Bayawa duka mun gode masu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Nan ya kamata mu takaita, a yi mana addu'a gobe Allah da za mu fita da'awa a Nijar insha Allahu na wani lokaci mai tsawo gwargwadon Allah ya da. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.